Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
A rikicinta da Amurka da kuma shugaban babban bankin ƙasar ta kai ziyara Qatar a wannan Litinin domin tattaunawa kan ƙoƙarin samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya da kuma batun kuɗaɗen Iran da aka daskarar a ƙetare. Wata majiya da ke kusa da batun ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa shugaban majalisar dokokin Iran Mohammed Bagher Ghalibaf da ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi sun isa birnin na Doha a safiyar yau domin tattaunawa kan yunkurin diplomasiya da ake yi na kawo ƙarshen rikicin ƙasar da Amurka. Majiyar ta kuma ƙara da cewa ziyarar ta fi mayar da hankali ne kan batutuwan da suka shafi mashigin Hormuz da kuma sinadarin uranium ɗin Iran da batun sakin kuɗaɗen ƙasar da aka daskarar da ke zama wani ɓangare muhimmi na yarjejeniyar da ake ƙoƙarin cimmawa a tsakanin Tehran da Washington. A nan kuma shugaban ƙasar China Xi Jinping ya gana da Firaministan Tan Shehbaz Sharif a birnin Beijing a Litinin ɗin nan, kamar yadda kafafen yada labaran gwamnatin China suka ruwaito. Sai dai babu wani cikakken bayani dangane da tattaunawar da suka yi, amma an ruwaito shugaba Xi Jinping na cewa China na taya Pakistan murnar jagorantar shiga tsakani a rikicin Amurka da Iran, tare da bayyana muhimmancin ci gaba da sadarwa a tsakanin Beijing da Islamabad. A gefe guda kuma Iran ta bayyana cewa an samu ci gaba a tattaunawarta da Amurka, amma ta musanta batun cewa ana dab da cimma yarjejeniya. A daidai wannan lokaci shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa cimma yarjejeniya da Iran a cikin wannan muhimmin lokaci zai kasance abu muhimmi. Amma idan lokaci ya ƙure, babu wata dama ko babu wata wato matsaya da za a cimma. Wasu ministoci masu tsatsauran ra'ayi a gwamnatin Isra'ila sun yi kira da a ƙara tsananta yaƙi da ƙungiyar Hezbollah mai alaƙa da Iran a Lebanon, yayin da ake ci gaba da tattaunawar kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Ministan tsaron cikin gida na Isra'ila Itamar Ben Gvir ya ce lokaci ya yi da Firaminista Benjamin Netanyahu zai nuna 'yar yatsa ga shugaban Amurka Donald Trump, tare da sanar da shi cewa Isra'ilar za ta koma fagen yaƙi a Lebanon. Waɗannan kalamai na zuwa ne yayin da Amurka da Iran ke ƙoƙarin kammala yarjejeniya, duk da cewa har yanzu akwai saɓani kan wasu batutuwa, ciki kwa har da halin da ake ciki a Lebanon. A cewar Tehran dai, duk wata yarjejeniya da za a cimma dole ta haɗa da Lebanon. Sai dai Isra'ila ta ce ta samu goyon bayan shugaban Amurka Donald Trump wajen ci gaba da kare kanta. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Mahukuntan yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine sun sanar da cewa wani hari da Rasha ta kai a yau ya yi sanadin mutuwar mutane biyu tare da jikkatar waɗansu 19. Gwamnan yankin ya ce mutanen da suka rasu maza ne masu shekaru 65 da 25. Sannan daga cikin waɗanda harin ya jikkata an kwantar da mutum 17 a asibiti, ciki har da huɗu da ke cikin mawuyacin hali. Masu aiko da rahotanni sun ce harin ya lalata rumbunan ajiyar kaya da motoci da kuma wata cibiyar kasuwanci, sannan kuma jami'an agajin gaggawa sun kashe wata gobara da ta tashi a wani guri wato bayan harin. Wannan hari dai na zuwa ne bayan munanan hare-hare da Rasha ta kai a sassa daban-daban na Ukraine a daren Asabar wayewar Lahadi, musamman ma a birnin Kiev da kewaye, inda aka tabbatar da mutuwar mutane akalla huɗu tare da jikkatar sama da mutum 100. Ma'aikatar lafiya ta Uganda ta sanar da cewa an samu wasu sabbin mutane biyu da suka harbu da cutar Ebola a ƙasar, a cikin wata sanarwa da ta fitar a Litinin ɗin nan. Ma'aikatar lafiyar Uganda ta ce dukkan sabbin kamuwar 'yan asalin ƙasar ne kuma ma'aikatan lafiya ne a wani asibiti mai zaman kansa da ke birnin Kampala. Sannan an kwantar da su a cibiyar kula da masu cutar Ebola inda ake ci gaba da ba su magani. Waɗannan sabbin kamuwa sun ƙara yawan adadin mutanen da aka tabbatar sun harbu da Ebola a Uganda zuwa mutum bakwai, tun bayan bayyana barkewar annobar a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo mai makwabtaka da ƙasar a ranar 15 ga wannan wata na Mayu. Babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ko kuma OMS, Ya ce kawo yanzu sama da mutane 900 ne suka kamu da cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, tare da bayyana lamarin a matsayin babbar damuwa. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya, farawa da Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Ba wai damar suka rasa ba, amma suna jin tsoro saboda mun kai wata gaba a siyasar Kano da gaskiya siyasar mu ta zama akwai cin mutunci da yawa. Da yawan matan da suke da mutunci, suke da ilimi, suke ƙoƙarin kama kansu, suna shakkar su fito a dama da su saboda irin gudun irin wannan cin mutuncin.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare a shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shirin da zai waiwaye dangane da siyasar jiya da kuma halin da dimokuraɗiyyar Najeriya ke ciki a yau gabanin babban zaɓen shekarar 2027 mai cike da ƙalubale mulki da kuma halin da jam'iyyun adawa ke ciki a ƙasar, har ma da tasirin mata da matasa a siyasa. Ana Binta Aliyu Zurmi, kuma tare da abokin aiki na
Musa Tijjani Ahmad.
Muke farin cikin kasancewa da ku.
To, Binta, barka da warhaka, da fatan ana ci gaba da shirye-shiryen shagulgulan bikin sallah. To, ina ganin Binta, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu faro da karin magana wanda ke da alaka ko kuma jibi da 'yan siyasa. Binta, kin shirya?
Na shirya, Musa.
To, bari mu je kowane gauta.
Ja ne.
Kin tabbata jan ne?
Haka dai karin magana ta ce.
To, kowa ya iya allansa.
Ya wanke.
Iya ruwa.
Fidda kai.
Sabo da kaza.
Baya hana a yanka ta.
Komai nisan jifa.
Ƙasa zai faɗo.
To Binta, waɗannan karin magana dai suna da alaƙa ko kuma suna da jibi da yanayin yadda aka gudanar da zaɓuka na fidda gwani a sassa daban-daban na tarayyar Najeriya. Mun ga yadda girma ya faɗi, yadda raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki kenan a wasu daga cikin jihohin Najeriya, musamman yadda suka gudanar da zaɓukansu na fidda gwani. Binta, ta ina za mu fara?
Musa, mun ga kuma yadda tsintsiyar jam'iyyar APC wacce ba ta share 'ya'yan hamayya ba, har ma da 'ya'yan gidanta ta shashare su gabas da yamma.
Haka, duk da naji 'yan siyasa suna ta wannan karin, kin san duk lokacin kakar zaɓe akan zo da salo da sarrafa harshe wajen yadda ake gudanar da al'amura. Na ji an ce an yi kwarfiya.
A kwarfiya, haka fa an ce an yi kwarfiya, an kwarfawa ne, an kwarfawa ne.
Haka. To ina ganin Binta, sai ke jama mu je ta ina za mu fara gabatar da shirin.
To da farko zan fara da tasirin zaɓukan fidda gwani kamar yadda muka bayyana wajen fitar da 'yan takara a Najeriya da kuma yadda za su kasance zakaran gwajin dafi a zaɓen shekarar 2027.
To Binta, tun da kin yi zancen tasiri, musamman yadda zaɓen fidda gwani ke kasancewa a demokradiyya, kusan yana da matuƙar tasiri saboda idan aka tabbatar da gaskiya da adalci shi ke tabbatar da makomar ita wannan jam'iyya. Idan kuma aka yi akasin hakan, zaki ga da yawa daga cikin 'yan jam'iyya, in yi amfani da kalmar da 'yan siyasar ke yawan faɗa, wato kalmar mafita. Zaki ji ɗan siyasa idan bai samu dama ba, idan aka yi mai karfa-karfa, idan aka yi amfani da ƙarfi wajen hana shi wannan dama, zaki ji ya yi amfani da cewa zan nema wa kaina makoma ko zan nema wa kaina mafita da ni da jama'ata.
Haka. Kazalika za mu duba yadda sulhu ke neman zama barazana ga makomar 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki. Alal misali, ta yadda aka yi amfani da ƙarfi wajen murƙushe wasu daga cikin 'yan siyasa da suke da tarin mabiya.
Gaskiya ne, kamar ni zan iya bada misali kamar da jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Akwai 'yan siyasa da dama waɗanda sun gawurta, suna da matasa, suna da mata, kuma sun daɗe a cikin harkoki na siyasa. To amma an yi amfani da, kamar yadda kika ce, batun sulhu wajen sauya musu tunani dangane da manufar da suka ɗauko. Misali, akwai AA Zaura wanda fitaccen ɗan siyasa ne a jihar Kano, shi ma an yi amfani da abubuwan da aka yi amfani da su a wajen yanke masa hanzari dangane da zama sanatan Kano ta tsakiya. Idan muka koma Kano ta kudu, akwai Kabiru Alhassan Rurum wanda shi ma yake da sha'awar wannan kujera, amma saboda yanayin yadda aka yi amfani da batun sulhu da wasu dabaru da wasu siddabaru wajen shi ma aka baiwa Kawu Sumaila dama domin ya ci gaba da jagorantar wannan kujera. Haka a dai jihar Kano, idan na sake bada misali, akwai hamayya da ke tsakanin Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da sanatan Kano ta Arewa kenan, wato Barau I Jibrin wanda aka fi sani da Maliya.
Musa, kasan a wannan karan ne aka samu yawaitar wannan sulhu da aka yi ta kira consensus ba. Irin a bar ma a hau teburi kamar yadda kai bayani, a bar ma wannan, a bar ma wannan, kuma Da yawa mutane suna ta korafin cewa a lokuta da dama ba a duba kamar wannan misali na farko da ka ba da AA Zaura nan da kace yana da tarin mabiya kuma an ce ya yi rawar gani, amma duka ba a duba wannan abun ba.
Duk da idan aka yi zancen kamar tara mabiya, kamar su ɓangaren kamar tsohon gwamnan jihar Kano, wato Malam Ibrahim Shekarau, to kin ga shi ma za a iya cewa shi ma kat ne, shi ma ya zama shakundum, kasancewar ya taɓa zama lamba ɗaya a jihar Kano kuma ya taɓa riƙe wannan kujera. Kin ga idan ana zancen mabiya, shi ma yana da mabiya. Kawai abin da ake buƙata a zancen sulhu shine da wane da wane ku zo ku zauna ku fahimci juna domin ku fitar da matsaya.
To Musa, kan wannan batu bari mu je ga rahoton da Nasiru Salisu Zango ya aiko mana daga Kanon Dabo.
To na zaci yayi za mu je kamar Zamfara ne ko kuma sauran jihohi.
Bari mu fara zuwa Kano.
To shi kenan, to mu je Kano mu je me Zango yake cewa.
Yayin zaɓen na fitar da gwani a Kano, an gano yadda tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da ke zaman sabon shiga a jam'iyyar ta APC ya murƙushe Abdulsalam AA Zaura da ake masa kallon ɗan gargajiyar jam'iyyar da ya ɗauki lokaci yana wahalta mata. Haka kuma an ga yadda connection da ofishin mataimakin shugaban ƙasa ya zame wa mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya Barau Jibrin Maliya silar samun sauƙin murƙushe tsohon minista Abdullahi Muhammad Gwarzo, wanda ake ganin da har an je bakin akwatu da wataƙila labari ya sha bamban. Haka kuma an ga yadda wani ɗan takara da aka haƙurƙurtar da shi a fage ya fashe da kuka a gaban jama'a saboda ɗacin bankare shi da aka yi ya bar takarar da sunan maslaha. Waɗannan kaɗan ne daga misalan yadda aka gudanar da maslahar kaucewa zaɓen ƙato bayan ƙato a jam'iyyar ta APC mai mulkin jihar Kano. Mujahid Zaitawa ɗan gwagwarmaya ne da ke jagorantar ƙungiyar matasan Arewa, ya ce dama babu mamaki dan Barau Jibrin ya yi amfani da kujerarsa wajen kaucewa zaɓe da rungumar tsarin maslaha ko kuma consensus.
Ai mutanen Kano ta Arewa za su kalli abin da fuska biyu. Kaga yarfan da aka rinka yi wa Barau cewar ya ba da gudunmawa wajen cire Abdullahi Gwarzo daga minista a matsayin.